Akwai mutane da yawa da za ku haɗu da su a wannan hanya ta personal development. Mutane ne na gaskiya, abokai ne da mutane ne na arziki. Babu munafunci a cikinsu. Mutane ne da suke ɗaukan ka yadda kake, peaceful people. Mutane ne da kake buƙata a this stage na rayuwarka. Mutane ne da za su yi ta badawa ba tare da tunanin suna jira ka basu ba. A lokacin da na fara journey ɗin nan, na fara shi ni kaɗai, amma akan journey ɗin nan nawa na haɗu da mutane na arziki, na haɗu da mutane masu mutunci, masu sona tsakaninsu da Allah. Mutane ne masu baka peace of mind. Mutane ne da suke kan journey ɗin nan na canja kansu, na canza tunaninsu. So saboda haka ba su ƙoƙarin su janyo ka ƙasa. Ka fara personal development journey, ka fara kai kaɗai. A journey ɗin nan, ni na gaya muku, za ku haɗu da mutanen arziki, za ku haɗu da mutanen kirki, za ku haɗu da mutane nagari, amma kuma sai kun yi aikin, sai kun zama nagari kamar su, sannan za ku ga kun zo kun haɗu, kun yi wani relationship very beautiful. Ina son ku fara journey ɗin nan saboda ku haɗu da mutanen da ake haɗuwa da su a hanyar personal development. Ba za ku yi regretting ba, insha Allah. Assalamu alaikum. To, a kullum dai ina tuna mana mu kula da lahiyar kwakwalwarmu, mu nemi ilimin emotional intelligence, mu kuma nemi zaman lahiya da kwanciyar hankali a koda yaushe.